صل يا رب ثم سلم على من هو للحلق رحمة وشفاء.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ma madat fataratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bika al-anbiya'u. Ma madat fataratun, ita wani zamani bai shuɗe ba, minar rusuli, daga manzannin Allah, illa basharat qaumaha bika al-anbiya'u. Sai kace illa al-anbiya'u, sai annabawa, basharat qaumaha bika, sun yi wa mutananta bishara da kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inda ka ji waccan ayat ta Ali Imran, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latunsurunna qala a aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidina. Tunda wannan ayat ta sauka, to ka san babu wani annabi da zai zo sai yayi isar da saƙon Rasulullah, da alƙawari ne tsakaninsu da Ubangiji. In kuma annabi ya same shi a lokacinsa, sai ya koma ya zama shi ɗaya ne daga cikin al'umma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji annabawa suna ta bishara da zuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko da in ka duba abin da ya zo a cikin Anwarul Muhammadi da addu'ar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, ai ta yake Allahumma bi Muhammadi gifirli, Allah dan darajar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah kai mun gafara. Ga kuma yadda wata ruwaya ta zo akan salatinsa dan biyan sadaki na Nana Hawwa'u. Annabawa suna ta bishara da zuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hashi da kansa yana faɗin cewa ana da awatu abi Ibrahima wa bisharatu Isa alaihi salatu wassalam. Ni ina daga addu'a ta Annabi Ibrahim, kuma ni bishara ce ta Annabi Isa. Tunda Annabi Ibrahim yake cewa rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika. Allah ka tura musu annabi wanda zai zo, annabin daga cikin su, biya musu ayoyi su fahimce ka. Kasan lokacin da Sayyidina Jibrilu ya taho da Sayyidina Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tare da matarsa Hajara, ta ka zo nuna maka inda Allah ya yi umarni ka sauke ta. Suna yawan fice gurare masu shukoki masu ni'ima da menene. A nan ice masa a'a, kuma tahowa ya ce a nan, ya ce a'a, har sai suka zo wadin gairi bidar'in. Sai da suka zo wurin da yake gashi nan fako ne, babu komai, wurin busasshe, sai duwar wutsuka, sai me, sai zafin rana, babu komai a gurin. Sai na Jibril ce da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, a nan zaka ajiye. Shin nan inda babu komai? Ce i, shine umarnin Ubangijin. To anan ya sauke kakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Hajara. To anan inda ya sauke ta din, sai na Jibrilu ke ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam cewa anan ne za ta zauna. A wannan gurin da kake gani, wannan cikin duwar watsin, a nan ne cikamakin tsarin annabawa zai bayyana. Sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko in ya zo, daga kansa nubuwa ta ƙare, zai shugabanci kowa, shi ne kuma annabin ƙarshen zamani. Shine Annabi Ibrahim yake wannan addu'a, rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabla fi dalalin mubin. Kaga sai zama shi bushara ce ta manzanni da annabawa ma gabaki ɗaya, tunda kaga ga yadda shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan masa kirari da cewa tawagar da ta zo ta jonantu da tawagarsa, a ciki akwai su Ma'adu, kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kita kun gansu nan a bisa a hankali, a cikinsu wa'annan da kuke gani, a nan ne annabin nan zai bayyana. Shi ko annabiyun, annabi ne, kuma ummiyun, wanda baya rubutu baya karatu, kuma duk wani masani shine malaminsa. Shine nadhirun, mai gargaɗi ne a bar saba wa Allah, Allah ina da azaba. Albashiru, sannan kuma gashi mai bushara a ba Allah a samu koma irin ta aljanna. Wa huwa khatimul anbiya'i, shine kuma cikamakin mu annabawa. Wa minhum, yana daga cikin tsatson waɗannan za a samu umma, al'umma marhuma, al'ummar da Allah zai jikanta. Su waye? Wane ta yi ummatu Muhammadin, al'umma ne ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke yadda da ɗan abu kaɗan daga Ubangiji. Shi kuma Allah ina karɓar ibadar su da me? Da ƴar ƙanƙanuwar ibada, sai Allah ya yarda da su da ita. Mai yasa? Saboda mai gidansu ɗin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu yardan mu da ɗaukakan mu da girman mu da darajar mu har muka zama khairu ummatin ɗin nan da ake faɗa, ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Mu Ɗinnan ai ba dan mu mun isa ba ne, a'a, Annabi Muhammadu ne, annabinmu ne mafi kowa. Tunda in mai gidanka ya fi kowa, to a bayi kai ma sai ka fi kowa. To darajar annabinmu ce mu kuma ta sande mu ake ganin mu da daraja. Shi sa aka ba mu abubuwan da kowa ba shi da shi. Mu ne muke da istighfari, ka yi zunubi ka tuba, Allah yi maka gafara. Mu aka yadda mu da ubangijinmu mu yi addu'a, mu roki Allah yi mana gafara, mu roke shi kuma i ba mu. Mu aka yadda mu da ubangijinmu mu gana, mu muke da Fatiha har zuwa ƙarshen ta. Kai zaka zauna kai da ubangijinka ka gaya masa me kake so, ku daidaita kuma i biya maka. Amma sai ka ce ya musu da ulana rabbaka kaza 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 kaza, amma mu ban da mu. Mu ne muke da alola, mu muke da wankan janaba, mu muke da qiyamul laili, mu muke da khamsu salawatin. Annabin mu ne ike da ceto, annabin mu ne ike da maqamul mahmud, annabin mu ne ike da wasila, annabin mu ne ike da tuta, annabin mu ne ike da buraka, annabin mu ne mai mi'raji, annabin mu ne mai mafadi. Da haka Annabi Musa ke ta wannan annabin da kake ji kake gani shine cikon kalimatu taqwa, la ilaha illallah da muke ta ganin ta, to cikon ta ina nan zuwa, shine wannan annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da sunan za ringa cika ta Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dan me aka ba mu? Dan darajar sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama. Haka annabawa suka yi ta bishara da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, har sahabban shi Annabi Musa suke tambayarsa, to yanzu annan sa shiga aljanna? An ce yana zaune sai ya miƙe, suke ta aiwa yadkhulu dal jannata bila ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wannan kalmar kawai takan sa shige aljanna. Ba kawai bace, ba kawai bace. Wanda iya da Allah ɗaya ne, iya da dan Abdullahi annabin Allah ne, iya da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kuma ta yaya kuma wuta za ta kona shi? Ta yaya Allah zai masa azaba? Ai abin da ake nema ka yadda Allah ɗaya ne, ka yadda manzon Allah annabi. To in ka yadda da Allah ɗayan bai isar maka ba? To a'a, ai da baka je Yahudu Nasara an ƙone su ba, har ana gaya maka wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Baka ji Allah ya ne musu azaba ba. Ai sun yadda da wala in sa'altum man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah. Za su gaya maka Allah ɗaya ne. Amma a inda gizo ke sakar shine imanin ne bai cika ba. Dan ashhadu an la ilaha illallah ba ta baka cewar ka musulunta, sai ka zo da wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka zo cewar annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Bayan wannan ga abin da Ubangiji ya gaya wa Annabi Yaqubu. Annabi Yaqubu kura take masa magana a daji akan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Ubangiji yake gaya masa, ai a cikin zuriyarka, tunda ga Annabi Yaqubu jikan Annabi Ibrahim, shi Annabi Yaqubu dan gidan Annabi Ishaqa ne, shi kuma Annabi Ishaqa kanin Annabi Isma'ila ne, ko kuma ce dan uwan Annabi Isma'ila ne, dan Annabi Ibrahim ne. A Annabi Ismaila a jikinsa ne Sayyidu Sadati ya fita, Karimul Kurama'i, wanda duk wani mai daraja i durƙushe gabansa, mafi girman da kowa in ya zo kamar babu ike a gabansa, maɗayanci wanda duk rahamar Allah tana zubowa daga gare shi ne, kogin ni'imar rabbani wanda duk ishi ga Allah baya azabtar da shi, shi kadai ne gwada bambin Allah, wanda duk kaga ya bi Allah garauto da manzon Allah ibi Allah, wanda duk ibauta wa Allah aka karɓa to ta manzon Allah yayi, wanda duk ikira Allah aka jiya to da irin kiran manzon Allah yayi, shi kadai ne ake hada shi da Ubangiji ya zauna cif. Biyayyarka ta Allah ba ta cika sai da shi, yardar Allah ba ka samun ta sai da shi, ƙaunarka da Allah ba ka karɓa sai da shi, zaman ka lafiya a cikin addini sai da shi, bautar Allah ka sai da shi, mabuɗin sallah ko makullin sallah, mai gari wanda ake aikin haji, garin kowa fa kokai ko naka garin a nan ake da ɗakin Allah, kai kaɗai karimi wanda ake tara ɗawafi a garin ka dole a ziyarta, ko ina kake a ji lamarin Ubangiji, duk abin da ka faɗi kuma faɗin Allah ne, kai kaɗai ne har Allah ke taya ka yaƙi, mai girma wanda Allah yake taya ka karɓi mubaya'a. Wannan annabin shine ake ciko da shi ce wa yadkhuluna aljannata bila ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sai ke gaya masa shi Annabi Yaquba kenan, ƴaƴanka zan fitar da yawan annabawa a ciki, suna kiran sallah sabadu. Ƴaƴan Annabi Yaquba dukkaninsu annabawa ne, kuma zan fitar da masu sarauta A cikin wa'anda zan fitar ɗan uwa ne na annabin ƙarshen zamani, wanda shine khatimul anbiya'i, khatimun nabiyina wal mursalina gaba ɗaya.
a cikin zuriyar taka.
Kai ka ce Annabi Yaqub ya tambayi Ubangiji ne menene sunansa? Ismuhu Ahmadu, sunansa Ahmadu. Kuma haka zaka ji Annabi Isa lokacin da suke zaune da shi da Hawariyuna, su wannan 12n ko, wanda har suke tambayar sa, a ba mu ne masu yawan godiyar Allah ba? Yake ce a ai al'umma mai godiyar Allah suna nan, ku ne, amma wanda ake nufi Hammaduna suna nan suna zuwa, suna hawa tudu da godiyar Allah, suna gangara daga tudu da kuma godiyar Allah. Su al'umma ce da kiransa Hammaduna. Waye annabinsu? Shine sunansa Ahmadu.
Shine ke tawon basharan bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Yana nan wanda ake bishara da manzancin zuwansa, zai zo bayana, in ji Annabi Isa. Kaga tsakanin Annabi Isa da Sayyidina Rasulullahi shekara 571, amma tun wancan lokacin bayanin yake towa, ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, yana nan zai zo a bayana sunansa Ahmad. Haka zaka ta jin bisharar annabawa da suke ta faɗa akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda gudun karatun kada lokaci ya shiga, shine yake cewa ma madat fataratun, wani zamani bai shuɗe ba, minar rusuli, na daga manzanni, sai ka samu al'anbiya wa annabawa basharar qaumaha, ta yi wa mutanenta bishara bika, da kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Haka nan kuma sai ga ta fada ita al'ummar tana kwaɗayi ta yaya ita za ta zama ita ce al'ummar manzan Allah, kamar inda ya faru da Annabi Musa. Wala Allah nan gaba ma zo kan bayanin kada lokacin ya tafi. Shike ta tatabaha bikal usul, zamanai tana fahari da kai ya Rasulullahi. Kar ku ce na jazaba, sai ka ji daɗi ne a ce Rajab ɗin da aka samu cikin manzan Allah, wannan zamanin wanne irin farin ciki ne bai ba, wanne fahari ne bai ba, wanne fahari ne da Rajab baya yi akan a watan Rajab aka samu cikin, wata fahari ne da Juma'ar da aka ce a sannan ne cikin Annabi ishiga cikin sai da Aminatu, wannan zamanin wanne ne baya yi? Wannan wata 9 da goyon cikin nan, wani munna ne wannan zamanin baya yi? Shuɗawa sai da Aminatu zuwa inda suke zuwa ɗebo ruwa da menene, da irin shukoki da bishiyoyi da suke gaishe ta ɗin nan, da irin wannan irhasa da irin ga faruwa da manzon Allah kan ya zo, kai ya kake tunanin wani fahari ne da wannan lokacin baya yi, wani kuma fahari ne ifishi? Ya kake tunawa ga watan Rabiul Awwali, kakar fari ko watan Rabiul Awwal, ya kai tuna faharinsa da aka ce shine idace da watan da za a haifi manzon Allah, kwana 12 nan a cikinsa, da ranar Litinin din da ta dace cewar a shine, to wacce kai fahari ne kake ji ya kai zuwa wannan zamanin inda yake a ce a wannan sa'a, wannan yankowar safiyan nan hantsin nan, a wannan lokacin, wannan kyakkyawan hantsin nan da zai bayyana a ciki da aka haifi Annabi, kana jin wanne da ya kai shi fahari? Wane fahari ne kake ji fiye da cewa jakar Halimatu Sa'adiya ta ɗau ɗan Abdullahi, wannan sa'a da ta ɗauke shi daga cikin Makka har zuwa cikin Banu Sa'ad? Da Allah wannan zamanin ya kake ji? Ya kake jin faharin zamani da zai yi da za a ce yau ga manzon Allah ana shayar da shi a wannan zamanin? Wani fahari ne ga zamani da za a ce yau ga manzon Allah yana zama a cikinsa, ko yana tatata a cikinsa, ko yana tafiya a cikinsa, ko ya fara fitowa kiwo a cikinsa, ko har an zo ana wannan yalwata ƙirjin nasa don cire rabon shedan daga cikinsa? Ya kake zaton irin wannan faharin? Ya kake ɗaukar sa? Wanne irin fahari ne kake jin wannan zamanin zai yi har a ce ga lokacin da manzon Allah ya fara fitowa kiwo, wannan zamanin ya zai yi? Ya kake jin faharin da zamanin da zai yi a ce a wannan lokacin ne Shema'u take goyon manzon Allah? Ya kake jin faharin zamani a ce a kaina ne aka yi a wawa da daka balan fahada, a ce an kawo ka gashi ka tafi an rasa ka lokacin da ya shige cikin duwatsu ɗin nan, dangi sai da Amina ta fito, Imamuna Abbas, Imamuna Hamza, ana ta neman manzon Allah an rasa inda yake ɗin nan. Ai ina jin za a iya tuno kissar. Wani fahari ne kake ji zaka tuna cewar ya dawo dan sai da Aminatu, wannan zamanin wanne ne ba zai faɗa ba? Yace a lokaci na ne. Tuna dai Amul Fili, har yau tarihi ake da ita, saba misali ake da Amul Fili, shekarar giwa ce. Wani fahari ne kake ji da zamanin da za a ce manzon Allah ya zo lokacin da babarsa take masa waƙa baraka fiqillahu min gulamin yabal min hum har zuwa ƙarshe ɗin nan? Wani irin fahari ne kake ji zamani zai yi da wannan? Wani fahari ne kake ji zamani ba zai ba da cewar ga manzon Allah ya komo wajen Abdul Muttalib, sarkin sarakuna yayin shiga aljanna, Abdul Muttalibi ko ana masa tambari zai shige gidan aljanna, in ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wani fahari ne kake ji da dawowarsa wajen alƙiblar masoya, Imamuna Abu Talib, inda ya zauna a gurinsa? Me zaka ce a nan? Kuma wani fahari ne zaka ji a ce yau ga lokacin da manzon Allah ya kai samarta, ya kake ji? Kuma gare mu wani fahari ne za mu yi lokacin manzon Allah ya cika shekara 11 an tafiya da shi an ce a dawo, saboda har a lokacin an gane wannan shine annabin ƙarshen zamani? Wani fahari ne da irin wannan zamanin? Ai ta da bahabikal usul ya Rasulullah, dole zamani i fahari da kai, dan kai kadai ne, irin ka babu, irin ka dai Allah bai ba, irin ka kuma ba za a yi ba. Ya kake jin zamanin da za a ce ga samartar manzon Allah da Nana Khadija? Dan Allah wanne irin fahari ne da wannan zamanin da ba zai ba? Wani fahari ne kace ranar angwantakarsa za ta zo? Ya kake jin faharin za ce yau tsatsan Annabi ya fara taba ƙasa? Wani fahari ne ba zai ba? Wani fahari ne da ranar da aka aiko da manzanci ba zai ba? Wani fahari ne ran da fara bayyana aike ba zai ba? Wani fahari ne ranar da aka ce har ga ma'aiki yau ya tafi mi'iraji? Wani fahari ne ke jin yau ga ranar da manzan Allah ya tafi hijira? Wani fahari ne da ranar da zamanin da ba zai ba ran da aka ce yau fatahu Makka? Wani fahari ne ba za a yi ba an ci galabar yaƙin Hunainu? Wani fahari ne ba za a yi ba lokacin da aka yi Badar? Wani fahari ne ba za a yi ba ranar da aka sami muwafaka ta darasin da aka fahimta a yaƙin Uhudu? Tatabaha bikal usur ya Rasulullah. Duk wani zamani da Igibta fahari yake da kai ya manzan Allah.
Kaga ga mu ma mu 'yan ƙarshen zamani, shekara 1500, amma fahari muke a lokacin mu ne ake nuna zumuɗi na ƙaunar Sayyidina Rasulullah. A lokacin mu ne muke nuna wannan zumuɗin. To wannan zamanin wane ne ya kai shi daɗi? Wani ko fahari ne ba za a yi ba? Tunda darajar zamani yawan bin Allah, darajar zamani yawan faɗar manzan Allah, darajar zamani yawan inda aka ce mala'iku sun wa annabi salati, yanda mutane suka yawaita salati, Allah zai yawaita salati gare shi. Shine yake cewa tatabaha bikal usul, zamanai suna fahari da kai ya Rasulullah. Alya'u, kaga manya ma madaukaka, wata samu bika, kaka take da kai, ba'ada ha, bayan ɗauka kuma alya'u ta kuma samun wata ɗaukaka. Dan me? Dan kai kaɗai ne. Duk wani maɗaukaki dole da kai zai ɗaukaka, duk wani mai girma kuma da kai zai kai girmansa, duk wani wanda zai cika to kuma da kai zai samu cikarsa. Wanda duk isa mai girma ba da kai ba, sai ake cewa to ta yaya kuma isa mai girmansa? Sai ga dukkan wani mai girma da za a ce maka wannan mai girma ne, sai ka ji mai iwa annabi, me yayi a addinin annabi, me ya faɗa a wajen manzon Allah, wanda ɗau gudunmawa ya kawo, wanne ya kawo al'ummar Rasulullahi, me ya kawo kuma a cikin gudunmawarsa akan addinin musulunci, yaya hidimar da iwa manzon Allah, ya yake da manzon Allah. Kakan duba girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga sai na Abubakar Siddiq har izuwa gaba ɗayan su duka. Duk wanda aka faɗa sai kana kyarma kana faɗin radiyallahu ta'ala anhu, dukkanin su yardaddu ne na Ubangiji. Sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Allah ce duk ya yarda da su, kai kuma me naka a ciki? Kai in ma ka yarda da su menene? Kai ne za su yarda da kai ka ci gaba, ba kai za ka yarda da su su ci gaba ba. Su manzan Allah suka yi wa daraja, suka nema wajen manzan Allah, kuma Allah ya ba su darajar. Zaɓaɓɓu ne Allah ya kawo su don su yi wa manzan Allah, kuma suka yi su tun a duniya ma an masu samfin ku shige yan aljanna ne ku. A addallahu lahum magfiratan wa ajran azima, su ne wanda Allah ya tanadar musu magfiratan, gafara, wa ajran, da lada, aziman, mai girma. Su waye? Su ne ashabu Rasulullah. Me yasa? Saboda su a wajen annabi suka samu girman su. Wata samu bikal alya'u, da kai ne alya'u madaukaka suke ɗauka daraja kan daraja. Ba'adaha alya'u, bayan sun samu yanzu kuma an jima a kuma ɗora su, bayan wannan mukamin a kuma ɗora su. Sai ka je haka tabi'ai da manzan Allah ne, haka tabi'u tabi'ina da manzan Allah ne, haka ayyimatul arba'a da manzan Allah ne, ayyimatul huda da manzan Allah ne. Duk wani mai girma, duk wani mai isa zaka da manzan Allah ake ɗora shi, ya hauna ya hauna har ya kai inda ake so ya samu.
يا رب ثم سلم.
Na'am, mai tambaya ta farko yana cewa Allah ya ƙara wa Sayyidi lafiya da nisan kwana. Ana nufin kowanne annabi ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya abin yake? Sako daga Salisu Shaibu.
Eh, idan ka bi tsarin inda ayoyin Qur'ani suka faɗa, kamar wacce ayar da muke magana, wa iza akhadha Allahu misaqan nabiyina, hakika Allah ya karɓa alƙawarin annabawa, kama atatukum min kitabin wa hikma, sai ce summa ja'akum rasulun, manzo zai zo muku, tu'minun nabi, lalle ne ku imani da shi, wala tunsurunnahu, kuma ku yarda da shi. Ya gabata a wancan baitin da muka yi ko ma madat fatratun minar rusuli, zaga annabawan ne suke bishara da manzan Allah, ubangijinsu ne yake gaya musu isar manzan Allah. Ta tuno ga ma yanda Annabi Musa yake ganin irin albarka da alfanu Allah ya bawa al'umma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, su ne masu kaza, su ne masu kaza, su ne ita ke al'umma waye wannan wasu ai al'ummar sayyidina Ahmadu. To wane ne Ahmadu? Sai Allah ya masa bayani. Sai to ni a bani wannan albarka, ai ba taka bace, ta sace. To a sa ni a cikin su mai ce a'a, ai kai ka gabata, shi kuma ya jinkirta. Har kai Allah ya ce masa a'a, kai ga inda na zaɓe ka, shi kuma ga inda na zaɓe shi. Har inda aka da Jibrilu da sayyidina Ibrahim, har inda aka yi da Annabi Adamu, haka yake da Annabi Shisu, haka ne da yake Alyasa'u, haka yake da Iliyasu, haka yake da Annabi Isa, haka yake da Annabi Musa, haka yake da Arfa Ya'ilu, haka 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 duk zaka ji kowane annabi zaka ji ya san ubangidansa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, mai tambaya ta biyu yana cewa Allah ya ƙara wa Sayyidi lafiya da nisan kwana. Su wane ne ahlul fatrati? Sako daga Gamba Umar.
Su ahlul fatarati al'umma ce ko mutane ne da lokacinsu babu kiran manzanci, ya shige, wani bai zo ba, ko kuma kiran bai zo musu ba, suna nan ba san ma da saƙon ba. Wa'annan su ne wanda Ubangiji ke cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasul, ba za mu azabtar da mutane ba sai mun tura musu da dan babu manzo to babu azaba. Kasan Ubangiji ya fi kowa jin kai, ya fi kowa kuma tausayi. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Allah baya cin zarafin kowa, kowa ana bashi gwargwadon abin da ina alkhairi. Hasili ma an fi baka gara basa ma dan alkhairin ka kaɗan, sai Allah ya ce a kale ka, a saka a cikin alkhairi.
Zaka ji a Qur'ani ana tambayan mu akan sai na Rasulullahi, alam ya atikum nazirun, shin annabin bai zo mana bane? Mai gargaɗin bai zo mana bane? Qalu, kafirai sun sha wuya, sai su ce bala qad ja'ana nazirun fakadzabna, ko a'a, lallai mai gargaɗi ya zo mana, mu ne muka ƙaryata. Haka kuwa suke a cikin azaba mai raɗaɗin tsiya mai cin jiki. Su alfatara babu annabi a tare da su, kira bai kai musu ba. Shine Ubangiji ba zai zamo mai azabtar da al'umma ba sai ya aika mata annabi. Na'am.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Musa Lura. Asayyadi Sheikh Sharif Sani Jambulo na taya ɗaukacin dukan musulmi barka da zagayowar babbar sallah, da fatan kowa zai yi bikin sallah lafiya. Sai ku tara sati mai zuwa idan Allah ya kai mu dan jin ci gaba da littafin Hamziya, inda Asayyadi Sheikh Sharif Sani Jambulo ke karantar da mu. Da mai tambaya za ka iya turo saƙonka ta wannan lambar waya kamar haka: 08092202758. Gidan rediyon Ray Fawa tare da haɗin gwiwar A Babu Rasulullahi Social Media su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Ni Musa ya Ali nake cewa mu haɗu rana ito idan Allah ya kai mu.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله يا أرحم الراحمين. فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاتحة.
صل يا ربي ثم سلم على من هو للحلق رحمة والشفاء.